Tona asirin jarumi Umar Bana a kan rigimarsa da Rarara. Kotu ta wanke wata amarya daga zargin kashe kishiyarta a Kano. Idan za ku iya tunawa, a lokacin baya kaɗan an yi wani hargitsi da tashin-tashina tsakanin jarumin Kannywood Umar Bana da tsohuwar jaruma a masana'antar kuma mata a gurin fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wato Aisha Humaira, wanda a wannan hargitsi har sai da aka yi gab da shiga kotu, sai kuma Allah ya yayyafa wa abin ruwan sanyi. Da farko dai abin da ya fara haddasa wannan rikici shine wani bidiyo da Umar Bana ya wallafa akan shafinsa na TikTok, wanda yake cewa Dauda Kahutu Rarara yana ɗaukar matarsa Aisha Humaira yana kai ta gurin manyan mutane suna tattaɓa jikinta. Wannan magana ta fusata Aisha Humaira, ta ƙona mata rai, wanda a lokacin ta yi wallafa zazzafa zuwa ga Umar Bana, inda ta umarce shi ya je goge wannan wallafa da ya yi a kanta ita da mijinta, sannan kuma ya fito ya ƙaryata kanshi akan abin da ya faɗa, bugu da ƙari ya kuma ba ta haƙuri ita da mijinta Dauda Kahutu Rarara. Idan kuma ba haka ba, Aisha Humaira ta sha alwashin shiga kotu domin neman haƙƙinta akan wannan magana ta Umar Bana. Ai kuwa a wannan lokacin, idan za ku iya tunawa, Umar Bana ya yi fatali da magana Aisha Humaira, wato bai fito ya ba ta haƙurin ba kamar yadda ta nema, wanda Aisha Humaira ta garzaya a guje ta je kotu, ta kuma wallafa takardar kotun akan shafinta na TikTok a lokacin, wanda hakan ya sa mutane suka ci gaba da hayaniya da cece-kuce akan maganar. Kwatsam ana tsaka da wannan, sai ga Umar Bana ya wallafa wani bidiyo, wanda a cikin bidiyon an yi masa jina-jina, an masa kaca-kaca, an yayyaga masa riga, an kuma jijji masa ciwo a jikinsa, wanda a cikin bidiyon yake magana cewa turo masa 'yan daba aka yi domin su kashe shi, kuma ya zargi Aisha Humaira da Rarara da aikata wannan abin. A lokacin da Umar Bana ya wallafa wannan bidiyo, an yi masa jina-jina, an kuma faffasa masa gilashin motarsa. Tun a lokacin wasu suke magana cewa Bana da kansa ya shirya wannan abin, amma ba wasu 'yan daba da aka tura masa. Shi ya fasa gilashin motar tasa, shi ya sa aka yi masa wannan jina-jina ɗin, duk shiri ne. Ya yi hakan ne kuma domin ya sa a tsani Aisha Humaira da Rarara, a ce ba su kyauta ba, a zazzage su, sannan shi kuma a tausaya masa, a taya shi fitowa neman haƙƙinsa. Wannan ne ya sa ya aikata duk wannan abin kamar a shirin fim, wato kamar da yadda mutane ke faɗa a lokacin. To yanzu dai a daidai wannan lokacin wata sabuwar magana ce ta fito akan wannan al'amari, inda wani makusancin Umar Bana ɗin ya fito ya fasa ƙwai, ya tona asirin yadda abin ya faru gaba ɗaya, ya buɗe komai da komai. Bari ku ji.
Bana, da hannunka ka fasa motanka da gora, kuma goron polisawa ma sun riƙe, har kace goron da barayi suka tare ka suka bibbige maka mota. Na ɗaya kenan. Na biyu, Bana, da kai ka ba da kuɗi akan a siyo tattabara guda biyu akan idan aka je a sa maka jinin su a jikinka. Na uku, kai ka siyo reza da kuɗinka ka ba wa yaro ka ce yanka ka. Ni ka ce in yi, nace ni ko kaza ma idan na kiwon su a gida ba na iya yankawa, sai dai in kira yara su yanka mun. Idan ka isa ka fito ka karya ta wayannan maganganu. Idan ka fito ka ce maganganu da Yusuf Zango ya faɗa karya ne, to wallahi na daina maka bidiyo har abada. Idan kuma ba haka ba, har abada ina nan ina maka bidiyo, ba wanda ya sai ana ni maka bidiyo. Eh, masu kira na kuna bani shawarwari, alhamdulillah ina ɗaukan shawarwarin ku. Kun ga na rage bidiyon, amma fa ba zan daina yin bidiyon ba. Na rage ne amma ba zan daina ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, masu min bidiyo kuna zagi na akan Bana, kuna nufin zagi zai mun taɓo ne? Zagi zai taɓa jikina? Na fito na faɗa gaskiyan al'amari akan mutum, mutum yana cutanku, cutanku mutum yake yi. Maimakon ku ce, "Eh, Yusuf Zango, maganganu da kake faɗa gaskiya ne, za mu ɗauki maganan ka, insha Allah za mu kiyaye da shi," wai ku ce kun iya kafe ni kuna zagi na. Sai kuma masu zagi na comment section, wallahi tallahi rata da yake tsakana da ku kun san yana da yawa. To shi Bana bai isa fito ya karyata maganar da na faɗa ba, shi yasa kuka ji yayi shiru. Shiru din shi yafi masa alkhairi, saboda na rantse muku da Allah da zai fito ya ce kal in na ciro muku wasu voice nashi wanda lokacin shi da kanshi yake cewa, "Eh, ka yanke ni ko kayi kaza ka," wallahi ku da kanku za ku yi mamaki. Amma ka fito ka ce za ka karya, ai ni da kai har abada, wallahi tallahi ba wanda ya siya na ni maka bidiyo. Ka kai kara na kotu in ka isa.
Ka kai karana, ai ina jira ma dama ka kai karana. Shi yasa na tanadi komai a gida, na ajiye iyalai na, nace kila zan iya fita a kama ni, ko kuma ba ne yana sa mutane su kira ni, wasu su zage ni, sai kaza. Duk wayan da kake sa yan daudu da kake sa suke kira na, suke zagi na, da kuma wanda kake sa suke mun barazana, suna nufin barazanan su zai tsorata ni daina ma bidiyo. Ƙarya suke, wallahi ƙarya suke, don kutuman ubansu. Ba wanda nake tsoro ni da kake kallo. Na sire maka bidiyo ma da gaskiya na tashi da kafa na, wallahi sai da na tanadi komai. Allah, duk abin da kake tsammanin zaka tanada wai dan ka kare ni, ni ma ka na tanada dan in kare kaina.
Wato mala annabi yayi gaskiya. Akwai wani hadisi ingantacce a man ayyara akahu bi zambin lan ya muta ta amalu, akan masu tozarta mutane. Duk wanda zai tozarta dan uwan shi akan yana aikata wani laifi, to kai ma ba za ka mutu ba sai Allah ya tozarta ka, ya sa ka aikata kwatankwacin irin wannan aikin. Shi kuma ba na tanan ƙarshen shi ya zo. Wato jama'a, da farko za mu yi kira ga 'yan sandan jihar Maiduguri, in dai da gaske aiki kuke tsakaninku da Allah, in da gaske aiki kuke da sojojin da ke Maiduguri. Bana ya fito ya bidiyo ya ce 'yan ta'adda ne suka sare shi, suka yanka shi, suka faffasa mai mota. Yanzu gashi wanda aka yi plan ɗin da shi da kansa ya fito ya ce da su aka shirya komai, jinta tabara ne. In ba manta ba, akwai lokacin da bana ya kidnapping kanshi da kansa ya fito. Wannan aikin da ya yi na fasa mai mota, saboda ya rena 'yan sandan Maiduguri, har da ku za a haɗa baki da ke kuma munafukai ne. Kuka ɗauke shi kuka kai shi station. Kun san gaskiya, wanda wallahi da ku 'yan sandan Maiduguri da ku ake haɗa baki ba ne yake abin da yake. Idan ba da 'yan sandan Maiduguri ake haɗa baki ba ne yake abin da yake, yanka kanshi, ya fasa motar shi, ya mutane kazafi, ku ɗaure masa gindi ba. Me yasa yaron nan yake ta bidiyo, yayi bidiyo ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, akan cewa da shi aka haɗa baki ba na shi yawa kansa abin nan? Har yau ba mu ji cewa kun kira bana ku invite din shi ko addressing din shi ku yi akan abin da yake yi ba. Ku ce kuma bana ba yaron ku ba ne, ba ku kuke saka shi ba. Mutumin da zai iya kidnapping kanshi da kansa, ya ji wa kanshi ciwo, ya fasa kan motarsa, ya ji wa kanshi ciwo, amma gaskiya ta fito ku kasa kama shi. Inda wani ne da yau kun ɗauke shi kun kama sa. Wannan fa yaran bana ne, su ba ne yake sawa da su kafe musu ci mutuncin mu. Wanda Yusuf Zangon ba abin da bai faɗa a kanmu ba, wanda saka shi ake bai da hujja, bai da dalili. Ban dai taɓa kula shi ba saboda ni ba kowa nake kula a TikTok ba. In na wuce na wuce. Akwai mutanen da in za su shekara 1000 suna zagi na, na fi ƙarfin wallahi ka faɗa in faɗa. Wallahi in na wuce layi na wuce ta. Amma gashi wato sai sa ku yan biyu da ba ne yake zuwa wai shi yaron Betara. Da kun san girman zubar muku mutuncin da ba ne yake da yake haɗa sunan shi da Betara, da in ya shigo biyu uwarsa za ku ci ku hana shi. Iya ba na zubar muku mutuncin da yake yi, iya ba na. Ko mu muna so mu dinga ɗauko aikin Betara da ya yi na alkhairi, saboda babu ɗan majalisa irin shi a Najeriya mu faɗa. Amma sanadin bana na haɗa sunan shi da ku, wallahi yasa ba na iya ɗauko aikin Betaran faɗa.
To bayan dai duk wannan abin da ya faru, Umar Bana ya yi matuƙar fusata, ya ƙufula, ya zuciya da abin da Aminu J Town ya faɗa a kansa. Hakan ya sa ya fito a fusace ya mayar wa Aminu J Town ɗin kakkausa kuma zazzafan saƙo.
A tarihin addinin Musulunci, a tarihin ƙasar Hausa, kai ne mutum na farko da ka fito ka yi waƙa daga farkonta har zuwa ƙarshenta da zagi da ashar, durin uwarka, gutsun uwarka. Kai ne mutum na farko a tarihin addinin Musulunci, a tarihin ƙasar Hausa. Kai ne yaro na farko da ka fito ka sa account number ka kace a taimaka za a gina masallaci, aka tara ma maƙudan kuɗaɗe miliyoyi. Da ka tabbatar da wannan miliyoyi sun shiga account ɗinka, ka je ka fito ka ce wai ɓarayi sun fasa gidanka sun kwashe wannan kuɗi, ka je ka gina gidanka a Abuja. Aminu J Town, abinda nake so da kai ka fahimta a nan shine, duk abubuwan da kake a social media, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin a media ne wanda yake yin abin da ya saba addinin Musulunci irin ka ba. Aminu J Town, menene shugaban ƙasar Nijar ya maka ka fito ka yi waƙa ka zage shi, ka fito a social media ka ci mutuncinsa? Me 'yan Nijar suka tare ma ka fito ka ci mutuncinsu? Shin Aminu J Town, kana tunanin 'yan Nijar Allah zai ƙyale ka da abin da ka musu? Aminu J Town, shin lokacin da Adam A. Zango Ka fito ka dinga cin mutuncin, ka riƙa cin mutuncin Adamu Zango. Ka shafe shekara da shekaru kana cin mutuncin Adam A Zango a social media, bai taɓa ce ma uffan ba. Aminu J Town, me Adamu Zango ya tare ma a lokacin? Babu. Aka ajiye ka aka ce me ya haɗa ka da Zango? Wallahi tallahi babu. Amma haka ka gama cin zarafin mutumin nan, ka ci mutuncinsa, duk ka manta. Ni yanzu kake kafewa kake cewa abin da yasa ne wannan bidiyon, kai ɗin yaro ne, amma yana da kyau nuna ma cewa babu a social media ba wanda yake da kashi a gindi irin ka. Ka fahimce ni ai? Aminu J Town, ina so ka gane wani abu. Wallahi da ka fito ka min wannan bidiyo, dariya ka bani. Dalili shine me yi ai baya faɗi. Inda gaske kake yi, zuwa za ka yi ka kai ƙara ta ai, ko ka kai ƙara ta ka ce bana ya je ya sari kansa, ya fasa motarsa, ya ce an yi attacking ɗinsa ne. To me riba ta? Lokacin da abin ya faru, na fito social media na ce wane da wane da wane sun yi min abu kaza, ko kuma na shigar da ƙara na ce wane? Sai dai zargi, saboda a lokacin akwai waɗanda muke rigima da su, sai dai zargi. Ko a statement ɗin ma zargi ne. Ban isa na fito na ce wane ba tunda fuskokinsa a rufe. Ok, ajiye wannan. Kai yanzu kana tunanin idan ka fito kai bidiyo, kana tunanin kai za ka ɓata ni? Wallahi ka yi kaɗan. Na rantse da Allah, Aminu J Town, na yi nisa. Wallahi na riga da na yi nisa wallahi, kuma nisan da na yi ba irin nisan irin naka ba. Na rantse da Allah, muddin baka fito ka nemi yafiya ko kuma ka maida wa mutanen da suka haɗa ma wannan kuɗaɗe ka je ka gina gidanka a madadin masallaci ba, wallahi tallahi ka yi hankali, Allah zai yi wuya ka gama da duniya lafiya. Wallahi wannan shawara ce kyauta kuma nasiha ce. Duk wanda zai fito ya ma irin wannan nasiha, to yana da kyau ma ka fito kai bidiyo ka mun godiya, na tunatar da kai wasu abubuwan da kai a baya, wanda ba wai Allah ne zaka ce ya yafe ma ya yafe ma ba, a'a, haƙƙin wani da wani Allah ba ruwansa. Waɗanda suka tura ma wannan kuɗaɗe da ka gina wannan gida a madadin masallaci, su ya kamata ka je ka nemi tuba, yafiya wasu. In kuma ba su yadda ba, ka maida musu kuɗin su. Ka fahimta ai? Ba zagi, ni ba zan zage ka ba. Kai ne dai kai ta wannan ashariyan da zagi. Dama Bature ya ce charity begins at home. So tarbiyar da ka taso da shi kenan. Gashi nan kuna ganin wannan, kuna kallon wannan bidiyon ai. Nan gidan gala ne, ya je yana rungumar yarinya. To haka dai duk wanda ya kalle ka ya san kai ba mutumin kirki ba ne da abubuwan da kake aikatawa.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wata matar aure amarya a jihar Kano ta tsallake rijiya da baya, ta sha da ƙyar ta shaƙi iskar 'yanci bayan kotu ta sa soso da sabulu ta wanke ta ta tas daga zargin da ake mata na kashe kishiyarta. Wata babbar kotu a jihar Kano mai lamba 13 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Zuwaira Yusuf ta wanke tare da sallamar wata amarya mai suna Fatima Dahiru daga zargin da ake wa Fatiman na kashe kishiyarta mai suna Wasila Yunusa. A lokacin zaman shari'ar, alƙaliyar kotun ta ce dukkan shaidu guda bakwai da lauyan gwamnati Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya gabatar ba su zama masu ƙwari kuma gamsassu akan tuhumar da ake wa Fatima ba na kashe kishiyar tata. Hasali ma dukkan shaidun guda bakwai ba su tabbatar da wata alaƙa ko kuma wata ƙwaƙƙwarar hujja akan zargin da ake wa amarya Fatima ba na kisan Wasila, wato kishiyarta, ko kuma a ce uwar gida a gurin mijinta. Tun da farko dai an zargi amarya Fatima ne da aikata wannan mummunan aikin na kisan kai a ranar 6 ga watan Fabrairu na shekarar 2019 da misalin ƙarfe 3:30 na yamma a unguwar Farawa da ke jihar Kano, wanda aka zargi Fatima da cewa ita ta kashe uwar gidanta, ko kuma a ce kishiyarta, wato uwar gida a gurin mijinta mai suna Wasila Yunusa. To yanzu dai kotu, bayan dogon lokacin da aka ɗauka ana tafka shari'a akan wannan hargitsi, lauyar wadda ake ƙara, wato lauyar Fatima mai suna Barista Habiba Abdullahi, ta tsaya tsayin daka akan wannan al'amari. Daga ƙarshen ƙarshe dai kotu ta kori ƙarar ta kuma wanke wadda ake ƙarar, wato Fatima, wanda a nan take kotu ta ƙarƙare shari'ar ta kuma sallami Fatima bayan ta gama wanke ta ta tas daga zargin kashe kishiyarta, wato Wasila.
'Yan uwa da abokan arziki da iyaye na Fatima sun yi matuƙar farin ciki da wannan hukunci, sun kuma gode wa Allah da 'yarsu ta tsallake rijiya da baya ta kuɓuta, ba ta fuskanci hukunci ba, wanda da a ce za a yanke mata hukunci, to kai tsaye hukuncin kisa ne. To da fatan dai Allah ya kare ya kiyaye gaba. Ita kuma marigayiya Wasila, Allah ya ji ƙanta ya mata rahama. Amin summa amin.